Jama'a, barkanmu da sake kasantuwa a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna karanto muku littafin nan mai suna Na Dawo, ci gaba jarabar rayuwa, wadda Sanas Diya ta wallafa. Kashi na 35. What? Wani asibiti kenan? Shine abin da officer ya faɗa. Aiman hankalinsa ya tashi, sai jiya ya ce, "Ok, ga mu nan zuwa. Me ya faru?" Su ma wannan ɗin ina tunanin su ne suka yi accident ɗin. Mutum uku dai sun rasu, biyu maza da mace ɗaya. Za mu je asibiti ka ga in su ne. Da sauri suka shiga mota suka nufi can asibitin Dala, inda anan aka kai su saboda sun yi raga-raga, sun fi mintuna 30 kafin a shiga da su ɗakin. Mahaifinsa ya fara hangowa yana irin shakuwa na ɗaya. Gaba ɗaya rabin fuskar shi ya kwashe, har ƙashi kana iya gani. Ga hannu da ƙafansa na hagu babu, ana yin accident suka fita fit. Kallo ɗaya ya yi masa ya ɗauke kai dan bai ma shaida shi ba. Sauran kasa kallon sa yayi. Ga passport ɗin nan ka duba in su ne, dan a motar aka samu. Yanzu aka ana gama rubuce-rubuce za a musu aiki, wanda suka mutu kuma ƴan uwansu sai su zo su za a ba su gawar. Yana buɗe ya ga suna da hoton mahaifinsa. Ya ɗan lumshe ido ya ce, shine mahaifina, shine mahaifin nawa. Likitan da hannu ya yi masa pointing ya ce, ka gan shi can. Gaban Aiman ya yi mummunan faɗuwa don shine wanda ya fara gani lokacin da ya shigo, amma saboda tashin hankali da ya gani ya kasa ya sa shi ya kau da kai. Da sauri suka ƙarasa shi da Nazir. Fuskar Daddy ai ba a shaida ta, kan shi ya kumbura, ga rabin fuskar shi yayi daga-daga, yayin da rabin jikinsa duk ya ɓata shi. Numfashi da yake fitarwa ma abin a tausaya masa ne. Aiman kanshi kawai ya dafe ya doka salati kafin ya faɗi ƙasa. Nazir ya riƙe shi, amma sai da ya ja shi ƙasa. A take su mai agun ana ga wata ana wata ga wata. Haka suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa wani private hospital da ke can kusa. A take Nazir ya kira Umma ya sanar mata da cewa tana da shi tana gidan Hajiya Umma. Yanzu haka ta je ta sanar da ita abin da ke faruwa, amma daga nan za ta zo asibitin. Tana tsaye a bakin titi tana hawaye, a haka ta tari Napep ta ce masa ya drop take so, kai tsaye ta nufi gidan Momi. Ganin gate ɗin a buɗe abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba, haka dai ta kusa ta yi cikin gidan. Ta ɗan jima tana sallama da cashiyar muryarta kafin ta shiga cikin bedroom ɗin. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba ganin Momi a cikin wannan halin. Momi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, na kawo miki kuka na kuma ke ma na ganki a wannan halin. Dan Allah ki tashi mu samu fita Momi. Wallahi bana son rabuwa da Aiman. Kuka ta fashe da shi da ƙyar Momi Karima ta ce, Sadiya, ki ce wa Aiman ya yafe min. Kuma dan Allah ki kira wasu su kai ni asibiti. Na shiga uku, rayuwata ta zo ƙarshe. Gata na ya ƙore. Momi, waye zan samu ya kai ki asibiti? Ki taimaka min Sadiya. Ni kawai ki kira ni da Ummi ta, don yanzu babu Sadiya kowa ya san wace ce ni. Momi, ashe asiri ba mai ɗaurewa ba ne? Wane ciwo ne ya same ki lokaci ɗaya haka? Ki kai ni asibiti don Allah. Bani da abin da zan iya domin ni ma ta kaina nake, ta faɗa tare da barin ɗakin. Fita ta tana kuka, gashi ko waya babu bare ta kira Aiman, ita ta san ma bata san ina za ta dosa ba gidan Aiman a halin yanzu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Hajiya Umma take ta nanatawa. Umma kuwa ta yi shiru, gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta. Yanzu Asma'u ce a cikin ‘'ya'yana har da wanda zai yi irin wannan ta'asar? Yanzu abin da Karima ta yi ta kyauta kenan? Ni kaina abin yana bani mamaki. Amma mijin da ta aura ne sam bata samu na kirki ba. Shi yasa ake son tsananta bincike kafin aure. Haka ne kam, amma ita da ta son zuciyarta irin nata, don haka babu abin da zan yi akan lamarinta. Ban hana ku ku taimaki ‘yar uwarku ba idan kun yi niyya, amma wallahi ni babu abin da zan je na. A'a Hajiya, dan Allah kar ki mata baki, cewar Momi Hauwa. To ai ko ban mata baki ba duniya ta yi mata, kuma sakayya ce ta fara gani tun a duniya. Eh, duk da haka idan ke kika mata baki abin ba zai yi kyau ba. Shiru kawai ta yi. Hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ba. Don haka za mu taimake ta, idan ta gyara to, idan bata gyara ba ma ruwanta. Ni kam wallahi ba zan taimake ta ba ko da ₦5 ba, domin ta cutar da Aiman da Sadiya. Kuma mu ma mun yi kuskure, domin a ƙa'idar musulunci ko da matar ce ta ɗauki shekarun nan ba a ganta ba, kamata ya sake ɗaura auren kafin ta koma gidansa. Haka shari'a take. Amma duk idanuwanmu sun rufe mun da Sadiya ta dawo, Umma ta faɗa idanunta cike da hawaye. Haka ne, amma da yanzu ai ya auri wannan annobar. Duk da haka da ba su yi zaman zina ba. In ya so sai ya sake ta in ba zai iya zama da ita ba. Maganar ki gaskiya ce. To ai shi kanshi Aiman a lokacin idonsa ya rufe. Allah ya yafe mana, mun yaka ne bisa rashin sani. Bara na je na ga halin da take ciki. Ku kam na san dama na san yanzu kuna cikin jin zafin abin ne. Momi Hauwa ta yi maganar tana miƙewa. Anti, wai yaushe zaki koma Hamburg ne? Kin gaji da ni ne kenan a nan ko?
Dan murmushi tai sannan ta ce, "Ni kuwa nake son ganin ki a nan mana. Da baki nan da za mu samu kulawa haka." Zama ta yi gefen gadon ta ɗan dafa ta ce, "Gaskiya ƙanwata kin samu lafiya, bakin ki har ya buɗe haka. Alhamdulillah. Amma Sabina, sai fa kin rage damuwa, idan ba haka zaki ta zama da jinya. Kin fa san ke sikila ce." Anti kenan, wallahi ni kaina ina son rage damuwa amma wani lokacin bana iyawa. Ga sikila ga ciwon zuciya. Dan Allah Sabina ki rage damuwa, wallahi ba mu son rasa ki. Anti amma sai kuma ta yi shiru ta ƙara fashewa da kuka. To kin fara ko? In miki faɗan kuka kuma kina yi, haba Sabina. Kin fi so ki ta jinya kina ɗaga mana hankali ne? Dan Allah ki haƙuri. Ni dama ba halitto dan in ji daɗi ba. Rayuwata ba ta da wani amfani anti. Gara na mutu na huta kawai. Dan Allah ki daina faɗin haka. Ba ke kaɗai kika taɓa shiga irin wannan situation ɗin ba. Amma idan kika bar wa Allah komai, sai kiga kin ci ribar abin. Anti, na yarda da yaya Aiman baya so na. Tausayi na kawai yake. Baya tani yau kusan sati kenan ban gan shi ya zo dan ya ganni ba. Da ina barci ya zo tabbas za a faɗa min. To, ta yiwu wani dalili ya hana shi zuwa. Dan ina ta kiran lambar shi ma bai ɗaga ba. Ba wani dalili da zai hana shi zuwa gare ni ina kwance a gadon asibiti. Matuƙar yana so na. Gashi likita ya ce gobe za a sallame ni. Kin ce za ki karɓa wa Fahima sallama ta ƙarasa jinyar a gida tunda ita ma ta samu sauƙi. Sai karayar kawai da bata warke ba. Haka ne, amma ita ina tunanin ba zan karɓa mata ba domin na ga ƙaryar ƙafarta har yanzu tana damunta. Ta faɗa tana kallon gadon da Sabina ke kwance. Idan aka sallame ni zan je har gidansa in karɓi takardar sake, idan kuwa ya ƙi to tabbas zan maka shi a kotu a ƙwatar min da haƙƙina. Yana kwance akan tafcecen gadonsa yau kwana 8 da faruwar abin, amma baya fita ko ina daga ɗaki sai toilet, don ko masallaci baya zuwa. Abin yayi lokaci da yawa don ya tsinkayi mutuwar Sadiya shi yake a yanzu, domin kuwa ya hana kowa ganin sa, ya ce wa mai gadi duk wanda ya zo a ce masa baya nan, domin kuwa motar da Mummy ta bashi ma ya je gidan ya yi mata fakin ya kuma dire mata kiɗin shi kam ko tausayi bata bashi. Kuma tun da Harim ya kira ya tabbatar masa da Daddy na raye amma yana nan unconscious, bai ƙara kunna wayar shi ba don baya so a yi masa maganar su ma. Kullum fura yake sha sau ɗaya a rana, ita ma matsala ce domin ta yi tsami yake ba wa mai gadi ya sayo masa da daddare, idan ya sha ta kuwa baya ƙara cin komai ko shan komai sai wani daren. Sai kuma ruwa ne yake sha, a haka ya yi kwanaki 8 ɗin nan. Gaskiya mutum abin tsoro ne Alhaji Mus'ab. Lallai kam mutum abin tsoro ne. Alhaji Abubakar ya girgiza kai ya ce, idan ka ce min Zahra za ta yi haka ba zan taɓa yarda ba. Sai gashi yanzu an kama ta da gardi ta rasu suna shirin barin ƙasar, kuma bayan rasuwarta wasu munanan halayenta sai fitowa suke ta kai. Kai ma gaskiya kana da laifi. Ka bar ta ka tafi har wata 7. Haba, ita fa ba dutse ba ce. Ka san ba kowace mace za ta iya jure hakan ba. Alhaji Mus'ab, ka san Allah ban zargi Zahra da komai ba, domin kuwa duk wani abu da take so ina mata, kuma kulawa daidai gwargwado tana samu daga wajena. Kulawar da mace ke buƙata shine ya kasance kullum mijinta yana tare da ita. Wannan gaskiya ne, gashi dai aikin nawa bai mun yi min amfani ba. Na ga ishara kuma insha Allah zan riƙa tafiya da matata ko ina ne zani. Ƙalubale gare ku maza masu sakaci, ƙalubale ku gare ku mata mara tsoron Allah. Allah ya ji kanta da rahama. Amin ya Allah. Har ta shiga Napep anti ta tsayar da ita. Sabina da hali da hali da raka ki to bana so mijinki ko wannan fitsararriyar yarinyar su fasara ni, don haka ki kula da kanki kuma ki addu'a kafin ki shiga. Insha Allah anti. Allah ya dawo da ke lafiya. Amin anti. Tana tafiya gaban ta na faɗuwa inda take ta karanto addu'a a zuciyarta har ƙofar gidan dan Napep din ya sauke ta. Ta biya shi sannan ta yi naukin mai gadi ya buɗewa ya ga ita ce ya gaida ta. Masu gidan na nan kuwa? Shine tambayar da ta yi tana kallon sa. Idan ya shiru ne ce yana ciki, amma dai ya ce ko wane ne ya zo kar a ce yana gari, a ce baya nan. Me yasa? To ban dai sani ba, amma dai ina ji akwai abin da ya haɗu shine da matar tashi don ba sa tare. Shi kan shi yau kwanansa 8 bai leƙo ba. Da daddare nake zuwa in karɓo 50 in siyo masa fura. Tsala ita kaɗai yake sha kuma sai dare, da alamun dai bayi da lafiya amma baya so kowa ya sani ne. Ya ilahi, ta faɗa tare da dafa kai. Bara na shiga na duba shi. To a fito lafiya. Kai tsaye ta nufi gidan a zuciya tana faɗin dama an ce zato zunubi ko da ya kasance gaskiya ne. Ashe baya fita ne, ni kuma na yi tunanin gurina ne baya zuwa. To me ke faruwa? Har ta ƙarasa ciki tana ta saƙe-saƙe. Babu kowa a falon, don haka kai tsaye ta haye sama tunda ta san ɗakin shi. Tana tura ƙofar ya ɗago hannunsa riƙe da kwalbar codeine. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir a gurin ta sandare tana kallon sauran kwalaben da ke ƙasa. Shi kuwa ganin ta yayi sa ya miƙe tsaye cikin layi.
Ya kasa tsayuwa, don haka ya zauna. "Me ya kawo ki nan? Wa ya buɗe miki gate kika shigo min gida?" Ya faɗa cikin tsawa da maye yana kallon ta da idanun da suka rine suka yi jajir. Cike da tsoro ta ce, "Yaya Aiman, shaye-shaye kake? Wa ya kawo ki na ce?" Ya sake tambaya amma cikin muryar maye. Babu shouting ɗin yanzu. Gabanta na faɗuwa ta ƙarasa cika idanunta gaba ɗaya sun cika da hawaye. "Kar ki kuskura ki ƙaraso inda nake," ya faɗa yana kaɗa mata hannu. Wannan karon kuwa cikin maye yake sosai. Maganin ya ci gaba da aiki a cikin shi. Tana ƙarasowa inda yake ta durƙusa ta ɗaura hannayenta akan cinyoyinsa tare da fashewa da kuka. Da sauran ƙarfin da ya rage masa ya yi amfani da shi wurin ture hannayenta. Ya miƙe tsaye yana ta laye yana neman hanyar fita. "Ni bana son kowa ya raɓe ni. Na tsani kowa, kowa ma macuci ne," shine abin da ya faɗa. Da sauri ta tashi ta ƙarasa gaban shi tare da rungume sa. "Sabina ce, Yaya Aiman," ta faɗa tana sakin wani marayan kuka. Ƙara ƙanƙame shi ta tamkar wadda ake ce za a raba ta da shi. Jan numfashi ya riƙa yi alamun wanda yake so ya kuka amma ya kasa. Hannayen shi ya saka ya saƙalo ta baya, shi ma ya rungume matarsa. A jikin bango ya jingina saboda ƙafafun shi sun kasa riƙe ƙasa. Suna nan a tsaye haka ita ta gama kukan na fili, yanzu tana na zuci. Har a lokacin hawaye ba su bar zuwa daga idanunta ba. Jin ya saki hannun shi daga riƙon da ya mata ne ya saka ta ɗago ta kalle shi. Ya langwaɓe kai a tsayen nan har ya fara bacci. Hankali ta riƙe shi har zuwa ƙasa dan ba ta da ƙarfin da za ta kai shi har gado. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki tattausan blanket ɗin ta ninka uku ta shimfiɗa kusa da Aiman ɗin, sannan ta mirgino shi ya koma kan blanket ɗin. Shi ma a haka ta ji jiki sosai. Ta ɗauki filo ta ɗago shi ta ɗaura kansa akan filon. Zama ta a gefe tana mai da numfashi, idanunsa akan kyakkyawar fuskar shi da ta koɗe saboda tsananin tashin hankali. Kallon take tun daga farce har ƙafarsa har zuwa gashin kansa. Ya rame sosai, ya yi duhu, ya tara gashi sosai a fuska. Babu wani gyara. Faratun ƙafar shi da na hannunsa duk sun yi zaƙo-zaƙo saboda ba a yanke su ba. Yaya Aiman ɗan gayu da na sani shine haka? Rayuwa kenan. Mutum mai tsafta amma ga yadda ya dawo. Insha Allah ko da zan samu farin ciki a wajenka, ba ni na sama maka farin ciki a rayuwarka ba. Ta furta a fili. Wasu hawaye suka fara zubowa daga idanunta. "Ina son ka, Yaya Aiman, ko da baka so na. In dai zaka zauna da ni to zan rayu da kai a haka, kuma na yi alƙawarin zan zama maka farin ciki a rayuwata. Wataƙila wannan ya zamo hanyar shiga ta aljanna." Ta furta a fili tare da fashewa da kukanta mai sauti. "Ya Allah, ko ban samu farin ciki a duniya ba, ka bani ikon samun farin ciki a lahira ya Allah. Ka bani aljanna kuma ka haɗa ni da Yaya Aiman a matsayin mijina a aljanna. Na san aljanna ba ƙunci, Allah na roƙe ka, ka amsa min addu'ata." Ta ƙarasa tana shafawa. Tashi ta nufi toilet ta wanke fuskarta. Tana fitowa ta ji wayarta ya fara ringing, ita har ta manta da ita ma domin babbar wayarta ta samu matsala tun wannan dirar da ta yi. Sai karamar wayar Anti Aisha ta ɗauko mata ta saka sim ɗinta kafin ta ware ta saya wani. "Hello anti, ya jikin Fahima kuwa?" "Fahima da sauƙi, bacci take yi. Kin je kuwa?" "Eh anti, yanzu haka ina gidan." "To yaushe zaki dawo?" "To maybe dai sai dare." "Me yasa?" Fita sai ta ja masa ƙofar sannan ta cigaba da cewa, "Na samu Aiman a cikin mawuyacin hali anti." Labarin komai ta bata lokacin da ta zauna a kujerar falo. "Subhanallah, dama yana shaye-shaye ne? Ni dai ban taɓa sani ba. Ta yiwu dai akwai wani abu da yake faruwa. Ko tension ya masa yawa sai abokai su bashi shawara, kin san halin wannan rayuwar." "Haka ne, dama Aiman kam na san za a rina domin yadda ya fita a nan da alamun baya cikin hayyacinsa ko a lokacin. Asibiti kuma yaushe? Ni fa anti ma na kasa gane me yake faruwa, yau fa kwanaki 8 bai fita ko ina ba, kuma wai fura kawai yake sha ta ₦50 sau ɗaya a rana. Haka mai gadi ya faɗa min." "To wa yake kawo masa kayan maye idan har baya fita? Wannan ma abin tambaya ne anti." "Sabina." "Na'am." "Ki nutsu ki kuma bani hankalinki, zan faɗa miki wani abu." "To ina jinki." Lokacin da baki da lafiyar Aiman ya zo har asibiti, ya kuma nemi da Fahima ta faɗa masa gaskiyar lamarin akan Sadiya. Ta faɗa masa komai wanda ke ma kin riga kin sani. Tana gama faɗa ko ya fita ya bar asibitin hankalinsa a tashe. Tun daga nan kuwa bai sake zuwa ba. To abin da ya saka ban faɗa miki ba saboda na san idan Aiman idon Aiman ya rufe yake baya ganin duk wani laifi na Ummi. Shi kawai ya yarda ita ce Sadiya, kuma duk abin da za a faɗa a kanta ba zai yarda ba. Ya manta cewa kama da wane ba ta wane. Shi yasa ni ma ne na'am da ku rabu ɗin, duk da na san kina son Aiman ɗin, amma bana ƙaunar damuwarki ko kaɗan Sabina. Da ɗan guntun hawaye ta goge sannan ta ce, "Anti, wallahi ina son shi. Ko na ji ina son rabuwa da shi bana iyawa. Ku taya ni da addu'a kawai Allah ya sa kafin in mutu shi ma ya so ni. Yanzu haka yana kwance kuma da alamu ma ba shi da lafiya." "Shikenan Sabina, ina fatan Allah ya sa ya fahimci irin son da kike masa, shi ma ya so ki. Duk da na san yanzu giyar son Sadiya ce ke ɗaukar sa, amma a baya ya so ki dan ya baki kulawa sosai a Hamburg. Yanzu dai duk abin da ake ciki ki kira ni ki sanar min, kin ji?"
To anti. Tana gama ta miƙe zuwa ɗakin. Yana nan da ta kwantar da shi, ko juyi bai yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ɗauki remote ta rage ƙarfin AC ta fita. Kai tsaye kicin ta nufa wai ta yi masa girki, amma babu komai. Ta duba store wayan, girgiza kai kawai ta yi cikin tausayin mijin nata. Store ɗin da yake ciki amma har yanzu empty. Fita ta wurin mai gadi, yana ganin tahowar ta tashi ya ƙaraso da sauri. "Hajiya, barka da fitowa." "Yauwa," ta furta fuskar ta babu yalo babu fallasa. "Ka ce mun kusan kwana 8 kenan yayi Aiman bai fita ko? Kuma babu wanda ya shigo gidan, domin ya ce a sanar da duk wanda ya zo cewar baya gari." "Eh, haka ne." Shiru ya ɗan yi a ranta ta ce, "To ya zan tambaya? Bai kamata in ce wa yake kawo masa kayan maye ba." Dabara ce ta faɗo masa ta ce mai, "Amma kuma akwai wasu magungunan maye, wa ya kawo masa?" "Ok, na tuna, wani ya zo ya kawo masa su a cikin wata baƙar leda." "Ya mutumin yake, ko ka san shi?" "A'a, gaskiya ban sani ba. Sai ranar mutumin dai zubinsa 'yan daba ne hakan nan." "Ok, to shikenan, bara na aike ka please." Ta yi saurin faɗa da maganar. "To Hajiya, ba damuwa." Buɗe jaka ta yi ta zaro 7K ta miƙa masa. "Dan Allah ka siyo min spaghetti guda biyu, sai ka zo min da markaɗen kayan miya na 500, ka siyo min spices na 500, nama na 1000, sai ka siyo min kayan tea da ruwa da lemu na sauran canjin. Da Allah ka ɗan yi sauri saboda so nake na ɗaura girki. Gashi time yana tafiya. Insha Allah yanzun nan zan dawo. Ka ɗauki kuɗin napep a ciki, sannan kuma ka rufe ƙofar ta waje don kar wani ya shigo." "To Hajiya." Juyawa ta koma ciki. Har lokacin Aiman yana kwance yana bacci kamar gawa. Zama sai ta fiddo nail cutter a jakarta ta kama hannunsa, nail cutter ta kama jakarta ta kama hannunsa ta yanke masa farcen, sannan ta yanke masa na ƙafa ma. Zama ta yi ta kafe shi da idanunta har lokacin da ta ji ana knocking ƙofa. Da sauri ta tashi ta fita. Mai gadi ne ya kawo mata kayan da ta buƙata. Karɓa ta yi masa godiya, sannan ta juya ta kai ciki kuma ta fara ƙoƙarin ɗaura girki don akwai gas. Jin daɗin ta kawai shine dan zaman da ta yi da Inna da kuma Anti Aisha ta koyi girki, da duk cewar har yanzu ba komai ta iya ba. Tana kicin tana yanka Irish yayi salama ya shigo. Juyawa ta yi ta kalle sa, sannan ta mayar da kanta ta ci gaba da abin da take. "Wai dan kin raina min hankali ki min laifi amma ki zo kina fushi da ni? Ai ni ya kamata na yi fushi da ke." Aje wukar ta yi sannan ta kalle ta ce, "Mujahid, wai so kake na maka sujjada?" "A'udhu billahi, wace irin magana kike faɗa haka?" "A'a, to ai gaskiya ne yake so na yi. Babu irin bauta da bai biyayya da ban maka ba. Ban san kuma me kake so ba. Na baka haƙuri ka ƙi ka haƙura, to me kake so in maka? Kai fa ka kwanta da wata a matsayin ni ina matarka, amma a ce har fuska ta ta isa suka kasa gane ni bayan already ka san muna kama da wata." "Oh, wato har kin yi bakin mayar min da magana ko?" "Sosai ma kuma. Na san babban matakin da zaka ɗauka bai wuce ka ce Salima je ki na sake ki ba. A yanzu kuwa bana shakkar hakan, domin ni kaina na gaji da irin abubuwan da kake min Mujahid. Tamkar ba auren soyayya muka yi da kai ba." Da sauri ta bi gefen shi ta wuce tana hawaye. Ya daɗe a tsaye kafin ya juya ya fita. A kwance ganta akan three-seater ta kifa kanta tana hawaye. Zama ya gefe yana kallon ta kafin ya ce, "Daga ni har ke dukkanmu mun yi laifi. Ke baki jin magana, yayin da ni kuma ban yi nazari ba." Ɗago kai ta kalle sa ta ce, "Sai da ka gama wulaƙanta ni sannan ka gane hakan? Mujahid, na lura sam yanzu baka yi da ni. Idan ka gaji da ni ne ka sake ni ka auro wata." Shiru yayi, duk jikinsa yayi sanyi sosai. "Ki haƙuri Salima, ki tashi ki zauna mu yi magana. Kuma menene zaka faɗa ka faɗa kawai, ina jin ka. Ina son ki kuma ke ma kin san hakan, amma taurin kanki ne bana so. Don haka ki tashi min magana." Ɗagowa ce ta ce, "Da gaske kana so na?" "Sosai ma. Amma me yasa kake wulaƙanta ni?" "Rashin fahimta ne, amma na ga idan na hau ke ma sai ki hau. Kin ga hakan ba zai saka a samu sassauci ba." "Ya kake so na yi na baka? Na baka haƙuri ya fi so a ƙirga, amma ka yi banza da ni. Yanzu dai ya kamata mu sasanta kanmu. Mu yi abin da ya dace ko?" Dan murmushi ta na jin daɗi, dan dama abin biyu ya haɗe mata, ga maganar Sadiya da aka ce twin sister ɗinta ce ta kasa gano gaskiya, ga kuma faɗan da suka yi da Mujahid. Tana kwanciya kan kujera ta rungume filo, idanunta na kallon silin. Jin alamun saukowar sai saka ta mayar da kallonta zuwa ga wurin. Kallon sa take har lokacin tafiyar tasa ba daidai ba. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 9:30. Miƙewa zaune ta yi har lokacin da ya gama saukowa. "Me ya kawo ki gidana?" Shine tambayar da ya doka mata. Kabe shi da idanunta don furucin nasa ya matuƙar ɓata mamaki. Tun zuwanta gidan yake doka mata wannan tambayoyin. "Baka son gani na ne ko? Baka so gani na ba ko?" Ta tambaya cikin sanyin murya. "Sabina, na yi tunanin ba za ki sake zuwa inda nake ba, domin babu wani abu da nake tsinana miki. So ya rufe min ido wanda har ya sa na kasa ganin gaskiyar abin da kike faɗa min. Ina kunyar ki sosai Sabina." Hannu ta saka ta goge hawayen idanunta sannan ta ce, "Dama kana shaye-shaye?
Me yasa kake so ka lalata rayuwarka? Haba Yaya Aiman, da wanne za mu je? Idan wannan abin zai saka ka fara shaye-shaye, ni kuma fa? Me yasa zaka min haka? Zaman dirshan ta a ƙasan kafet ta fashe da kuka, shi ma zai yayi a ƙasa ya kyafe ta da ido. Masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like ma page na gaba.